Bari mu ga zancen tasa insha Allah ta'ala sai mu daura.
Shekaran jiya, sai shekaran jiya na fahimci Allah ya ba wa manzan Allah sunan Allahu a waje biyu wanda ƙara. Amma tuntuni ga karatun ka karanta shi shurin masaki. Amma billahi lazimi sai shekaran jiya fahimtar ta zo. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah, sai Allah ya ba wa annabi sunansa Allah. Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una, sai Allah ya ba da aron sunansa Allahu. Da na san duk sunaye na Allah ya ba wa manzon Allah, amma banda Allah. Duk wa'azina na baya zaka ji haka ne. Ya ba da sunansa na daga Ar-Rahmanu, Ar-Rahim, Al-Maliku, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, Al-Azizu, Al-Jabbaru, Al-Qahharu, Al-Wahhab, Ar-Razzaqu, Al-Fattahu, har Al-Musawwir. Duk Allah ya ba wa Annabi Muhammad. Iya fahimta na kenan shekara 4 baya. A shekara 3 sai na gane qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki, sai na gane an ƙarawa annabi martaba sunansa sunan Allahu aka.
To jama'a kun ji dai abin da ya faɗa. To wannan zancen nasa kafirci ne, kafirci ne kai tsaye. Magana gida biyar ne. Na farko ya ce Allah ya ba wa manzo sallallahu alaihi wa sallama sunan Allahu. Allah ya ba wa ma'aiki sallama sunan Allahu. Kuma wannan fahimta ya samo sa ne wai a cikin Alkur'ani. A cikin Alkur'ani sunan annabi Allahu nun yana nan a Qur'ani. Wai ta can bai fahimta ba, yanzu fahimtarsa ya kai wannan gabar. Ya fahimci waɗannan Allahu guraren guda uku annabi yake nufi Allah ya bashi sunan Allahu. To kalmar na farko, kalmar Allah ya bashi sunan Allahu, wannan boyewa ne, wannan ɓoye zancen ne. A ƙarshe ya tona kansa. Ba suna ba ne Allah ya bashi, martaba ne Allah ya bashi. Ba suna ba ne, kai da kanka ka tilasta kanka kafari, martaba ce wannan din. Wannan wani matsayi ne. Ayoyin nan ne, to matsayi ne ya kai ya zama Allah. Ayan da ka karanto ma haka yake nufi, kuma zan karanto a cikin Jawahirul Ma'ani misdakin wannan maganar. Martaba ce, annabi ya koma Allah ne. Farko ya ce dalilinsa game da wannan shine wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Wai wannan maganar shine dalilin cewa annabi ya koma Allah. Hakan ma ka tauye. Da yawa daga malaman kama wannan suka ɗauki a matsayin mutum ya iya komawa Allah, ba su sai ma kan annabi ba sallallahu alaihi. Ba ka yi jifa ba, a sanda ka yi jifan sani dai kare Allah ne ya yi jifar. Wato a nan kenan a fahimtanka ta kafirci annabi shine Allah, Allah ya bashi sunan. A ai Allah ne, ba suna ya bashi ba, shi da kansa din Allah ne. Walakin Allah rama, Allah ne ya jifan, ba kai ba ne kai jifa, Allah ne ya jifan. Tunda an kore daga kai kuma an ce Allah, abun sun zama biyu, akwai tasniya a gurin, akwai isnainiya, ko baka so. To waɗanda suka gabace ka da suka ɗauki wannan matsalan, Ibn Taymiyyah ba su amsa. Ibn Taymiyyah ba su amsa kenan. Dai haka za a ɗauka a wannan matsayin, to sai a ce wa ma zanaita idh zanaita walakin Allah zana. Sanda kai zina ba kai kai zina ba, to waye zinan? Tunda ya koma ga Allah. In ya sallah sai in ya sata sai ya ce ba kai sanda kai sata ba kai ne kai sata ba, waye sata? Mu zo kan maki sallallahu alaihi. To kenan yanzu waye wanda ya auri su Khadija? Waye wanda ya auri su Aisha? Waye wanda ya auri waɗannan matan gaba da kakaf? Sannan baban su waye? Fatima. Fatima waye babanta din kenan?
Fatima radiyallahu anha da su Ibrahim, waɗannan ƴaƴan Annabi sama, waye kenan mahaifin nasu? Annabi Allah. Kuma yanzu fa ka fahimta, da can baka fahimta ba. Ka fahimta dama tarikance, wallahi ka fahimta. Sannan kuma wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah ramana, kuma innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Wadanda suke maka mubaya sani Allah ne suke wa mubaya. Nan ma an kira shi da Allah. Sunan gaba ɗaya da maka bayar banda Allahu. To ai kai nisa ma da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam akai Sheikh naku Sheikh Ibrahim Inyas, ko in ce Sheikh Ahmad Tijjani, wane suna ne na Allah ba kwa kiran shi? Ko wane suna ne na Allah wanda Jawahiru Ma'ani bai bashi ba, wanne ne? Ai yanzu da annabi kana magana annabi a haka maka ɓoye ai ka sauka. A Jawahiru Ma'ani ai duk sunan Allah ba wanda aka rage ko ɗaya, ko har da Allahun a ciki, sunan Shehu Tijjani ne. Wannan ba kafirci ba. Bari in kara kunna aku.
Na fahimci Allah ya ba wa manzan Allah sunan Allahu a waje biyu wanda na ƙara. Amma tuntuni ga karatun ka karanta shi shurin masaki. Amma billahi lazimi sai shekaran jiya fahimta ta zo. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah, sai Allah ya ba wa annabi sunansa Allah. Innal ladina yubayi'unaka inna ma yubayi'una, sai Allah ya ba da aron sunansa Allahu. Da na
Anan kuma sai ya ce Allah ya bashi aro, Allah ya ba annabi aron sunansa Allahu. Allah ya ba annabi aron sunansa Allahu. To je zuwa.
San duk sunaye na Allah ya ba wa manzon Allah, amma ban da Allah.
Nan ne ƙofa na shehunan naku akwai a rubuce littattafai, amma na ma'aiki sallama babu ko ina, ba wa littafin. Tunda na ma'aiki ba ƙofa, ba ku samu kofan da za a buɗe a sa na ma'aiki ba, shine kake ƙoƙarin a buɗe wa shehunanku ƙofa ta ma'aiki sallallahu alaihi. Sunan shehunanku akwai a littafi, duk sunan Allah sunan su ne, duk siffan Allah tasu ne, littafi ba sa kirguwa. Amma na ma'aiki babu akwai na rubuce. To tun da yanzu babu na ma'aiki, kuma idan ba na ma'aikin aka samu aka buɗe wa shehunan ƙofa ba, to shehunan ba za su samu shigowa ba. Shine yanzu kake ƙoƙarin laftawa annabi sunayen gaba ɗaya a bisa dole da bisa jahilci. Idan ta samu gindi zama, to ku samu daman ƙofa wa shehunan ƙofa, daman buɗe wa shehunan ƙofa. Sai ku samu daman buɗe wa shehunan ƙofa. To tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa shehunanku ko ya ba wa ma'aiki sallallahu sunan Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim hal al-Musawwir, me yasa ba ku kiran shi da wannan sunan? Ku dinga kiran shi da Allahu mana. To ai tunda kalmar Allahu suna ce wanda ta fi kowace suna, haka in ya suna ya faɗa, Allahu ta fi kowace suna daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. To sai ku daina kiran shi da sauran sunan gaba ɗaya, ku kira shi da Allahu kullum mana, inda gaske ne. Wannan ai kafirci ne kai tsaye, kafirci ne. Mu je zuwa.
Iya fahimta na kenan shekara 4 baya. A shekara 3 sai na gane qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki, sai na gane an ƙarawa annabi martaba sunansa sunan Allah.
Kun yi bayar ci martaba, an karawa annabi martaba. To tun a alamul a hadaratul ahadiyya, tun a halaran annabi Allahu ne. Yanzu sai duk karatunka Jawahir ma ne baka gano gurin ba, da shi ke salle kake, sai yanzu ne ma ka gano shekara 3 nan. Menene mararraban ma'aiki sallama da Allah? Ai babu a wajen ku, ai babu. Sai yanzu maka gano. Kuma ka ga musamman kai hadisu Jos nan, ba na samu yin jahilci yake sa kana faɗi wannan magana, ban yadda haka ba. Kana da sani, kana da sanayya sarraf Akan Allah daban, annabi daban, sallallahu alaihi wasallam. Ba a kira Allah da sunan annabi, ba a kira ma'aiki da sunan Allah. Annabi yana da sunaye, Allah yana da sunaye. Sanda ka yarda annabi Allah ne, ana kiran shi Allahu, wallahi tallahi ka kafirta. Wallahi tallahi ka kafirta. Daga cikin sunayen da ma arna ma ba sa wasa da shi Allahu ne. Har arna suka gabata, daga cikin sunayen Allah da ba sa wasa da shi shine Allahu din. Yanzu kuma ku kun ɗauke shi kun nada wa maki sasana ma, gobe kuma ku ɗauka ku nada wa shehunanku. Kafirci ne wannan, arnanci ne. Da shi ke dama kai kama tun da ba ka ce Inyasi ma shine annabinku, ba mamaki ma an kace annabi din Allah ne, gobe kuma ka ce Inyasi ma shine Allahu din, tun da kace shine annabin. Kai kafirci kamar yana ya fi fitowa fili ma wallahi. Kafircin kamar ya fi fitowa fili. Maganganun kafirci na baki ka ba sa yankewa, ba sa yankewa. Wannan maganar kafirci ce. Wannan gaba na ɗaya kenan daga raddi da za mu yi na ɗaya wannan. Sannan raddi na biyu shine ga Karmawi. Karmawi ɗin nan kanki zama hau na biyu.
Kuma idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka gan shi, ba shi ba ne, manzon Allah ne. Ko kana nan ka ga kana wani katar raƙumi, annabi ne yana ta tajalli. Ka gani, ka ga shehi ma ka ga annabi ke. Koran nan wata mata ta zo min tana ta kuka, wai ta ga farin wata ƙato a sama. Ta rasa yadda za ta yi, ta dinga damuwa, ta ga ba taurari, ta ga ta hankalinta ya tashi, ta buɗe ɗaki, ta dawo, ta fito ta sama, sai ce ta addu'a, ce ta addu'a, sai ko ta ga taurari can, sai ta ga taurari sun fito, ta zama kamar na can annabi ne.
Shine.
Annabi ne, ko kuma taurarin nan annabawa ne. Saboda haka kuma idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka gan shi, ba shi ba ne, manzon Allah ne. Ko kana nan ka ga kana wani katar raƙumi, annabi ne yana ta tajalli. Wannan ta a gida Shehu Abul Fatai, wani ya ce ya mafarki na ga annabi, sai aka ga Shehu Abul Fatai ne ashe. Sai ce ashe shi na she ce to kila wani mugayen halaye na ne za su kauce.
Allah.
A nan abu biyu zuwa uku zan faɗa. Da yawa daga malaman sunnan da masu suke wannan radi ba su fahimce shi ba. Kwarai. Da yawa daga malaman sunnan wanda suke wa Karmawi ɗin nan raddi ba su fahimce shi ba. Shi ma wannan hadisu har da cewa ya gaskiya ne shi ya gani. To na farko magana ba su fahimce shi ba. Suna masu cewa a bacci ya ce, har wani ma na ga taliki nake ƙoƙari da ma bacci fa ya ce. A'a, ba bacci ba ne. Ba magana wai ba a bacci ba ne idan ka ga rakumi, katon rakumi annabi ne, ba fa a bacci ba ne. A ku fahimci zancensa a zahiri, a fili don gwarne ba a bacci ba. A zahiri yake nufi, wallahi ba a bacci ba. Wannan maganar tasa a bakinsa zan bayyana muku kuji, ba a bacci yake nufi ba, a farke yake nufi. Na ɗaya. Sannan na biyu kuma na ji wani yake sautin yana kasa, sautin yana rawa yana kasa. Yaya yake abun? Sautin nawan ne ko sautin wanda na kunna ne? Ku bani yaƙin tukunna. Sautin yana fita yadda ya kamata ne? Amin Mala Ibrahim. Da Allah sautin nawa yana fita yadda ya kamata?
Kuma idan ka ga shehinka.
The sound is good. Yawa to. To kun ji ba?
Inda nake cewa malaman sunna ma ba su fahimci Karmawi ba, Karmawi ba a bacci ba na kira fa wai shehi. Wallahi ba wanda zai shiga hurumin Allah ko annabi kira shi shehu, ban kira shehu. Karmawi abin da yake nufi ba a bacci yake nufi ba, a farke yake nufi. Dalili na guda biyar ne, dalili guda biyar, ɗaya a bakinsa, ɗaya a littafin Sheikh Tijjani. A bakinsa cewa yake yi, shehun da ka riƙe shi, shehun da ka riƙe shi, ko a bacci ka gan shi annabi ne. Kun lura da kalmar ko, shehun da ka riƙe shi ko a bacci ka gan shi annabi ne. Shehun da ka riƙe shi ko a bacci, bari ka tukuna muku.
Wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ganin shi ba shi ba ne, manzon Allah ne. Ko kana nan ka
Kun ji ba, ko bacci kake ka gan shi. Wato ainihin yanzu ana magana ganin shi a fili ne, matsayinsa zama annabi a fili ne. In ka gan shi ka ga annabi, amma ko a bacci kaga kalmar ma ko a bacci sauka ne daga wata aji zuwa wani aji, sauka ne daga wani aji zuwa wani aji. Shehun da ka riƙe shi zuwa ga Allah, ko a bacci ka gan shi, haba malam, ko a bacci ka gan shi annabi ne, balle ba a baccin ba. Kaga ba a bacci ba yake ma magana da farko tukunna, ba a bacci ba ne ka gan shi annabi ka gani. Magana na ɗaya kenan. Na biyu,
Kana wani katon raƙumi annabi ne.
In kaga wani katon rakumi annabi ne. Kaga shi kama maganan katon rakumi bai ma cewa a bacci ba, shi bai ma cewa katon rakumin a bacci ba. Eh, bai ma ce ba katon rakumin a bacci ba. Kaga shehun ne ko a bacci ka gan shi annabi ne, kuma ko kuma an kaga katon rakumi annabi ne. Kaga bai ci ba a bacci ba na farko, kaddara a bacci din kenan, ko a bacci kaga katon rakumi annabi ne, balle ba a bacci ba ma, ba a bacci ba haka man kaga katon rakumi annabi ne. Wannan shine magana zahirinsa, kuma shi zan kunna muku a Jawahirul Ma'ani. Kaga na biyu, na uku, me yasa hakan? Bari ka ji zai fara.
Yana ta tajalli.
Kun ji ba? Yana ta tajalli. To kalmar yana ta tajalli, ina buƙatar duk sufayen duniya, duk littattafan sufayen duniya kakab, ban ware ko ɗaya ba. Idan akwai wanda ya cika ya san gidansu, zai iya nuna wa duniya cewa ana tajalli a bacci, ya nuna mana. A nuna mana inda ana tajalli a bacci. Ba a tajalli a bacci, tajalli a fili ake gani. Eh, ba a tajalli a bacci, a ga tajalli a bacci wai, a tajalli a fili ne. Kaga maganarsa cewa in kaga katon rakuna nabi ne, kuma yake yana ta tajalli, to ba a bacci ba ne. A bacci ba a tajalli, ba a tajalli a bacci, ba a istilahin sufaye babu tajalli a bacci, ana tajalli a fili ne. Kuma haka zan kafa Jawahir Ma'ani. Kuma kalmar yana ta tajalli ba fa a rakumi kawai ba fa, ku ji Hausan fa, ba fa yayi tajalli a rakumi ba ne fa, a yana ta tajalli ne fa. Kaman tajalli fa yana maimaituwa ne fa da yawa fa, kuma fa ba a rakumi kaɗai ba fa. Kalmar yana ta tajalli fa a gurare da yawa. Zan kawo jawabi mai fa, duk abin da ka gansa a duniya annabi ne yake bayyana a wannan abun. Kun gane? Kaga dalili na uku, ba bacci yake nufi ba. Dalili na huɗu.
Ka gani, ka ga shehi ma ka ga annabi ke. Koren na wata mata ta zo mun tana ta kuka, wai ta ga farin wata ƙato a sama. Ta rasa yadda za ta yi, ta dinga damuwa, ta ga ba taurari, ta ga ta hankalinta ya tashi.
Ta buɗe ɗaki, ta dawo, ta fito ta sama, sai ce ta addu'a, ce ta addu'a, sai ko ta ga taurari can, sai ta ga taurari sun fito, ta zama kamar na can annabi ne.
Shine.
Annabi ne, ko kuma taurarin nan annabawa ne.
Ka gane, tun da jam'i ne, annabawa ne. To ita ma wannan matar ba a bacci ba ne. Kaga ita ma matan ta ga farin wata, ba ta ga sauran taurari ba, hakan ta tashi ta shiga ta fita, ba a bacci ba ne ba fa. Ta zo ta yi ta addu'a, ba a bacci ba ne fa ba, duk a fili a farke ne. Ta zo ta fada mishi hakan, sai ya ce ai annabi ne. Kaga ba a bacci ba ne, kaga ba a bacci ba ne. Sai da ya fahimci taurarun da yawa ne, shi kuma annabi guda ɗaya ne. Bayan yake yana ta tajalli, sai ya ce ko kuma dai taurarun annabawa ne, taurarun annabawa ne. Ya gaza ganewa yawan taurari ya fi yawan annabawa. Kaga abubuwan nan guda huɗu yana nuna ba bacci yake nufi ba, ba farke a bacci ba ne. Idan kaga katon rakumi annabi ne, wallahi ba haka yake nufi ba. Kuma ma siffanta rakumi ma da kato, idan muka ce babban rakumi, katon rakumi, kalmar kato ma bisa ga rakumi da kansa, kalmar nan ma ai bantawa ne malam. Amma da shi ke zuciyar taku duk ya mutu, mataccen zuciya ne. Cin mutuncin ma ba ku iya warewa na waye da na waye. Kuna iya warewa cin mutuncin ma na waye da na waye. Idan ahlus sunna ne suka faɗa, ko ba shi ba ne ba shi ne. Idan naku ne kuma, ko shi ne ba shi ba ne ba. To bari in gaya muku wani abu. Duk wanda yake da Jawahirul Ma'ani ya garno shafi ta 613, shafi ta 613, maganan Shehu Tijjani ƙarƙashin sharhin da yake wa maganan Hamidul Gazali, Abu Hamidul Gazali, Abu Hamidul Gazali. Ka je ka duba duk abun da ka kalla a duniya, duk suran da ka kalla a duniya, kuma wannan suran ko da me aka yi shi, da katako aka yi wannan abun, da yumbu aka yi wannan abun, da ƙarfe aka yi wannan abun, da ko da me aka yi wannan abun, to wannan abun da annabi ne. Da matuƙar abun a kan kasa ne, halitta ne yake tafiya a kan doron kasa, to wannan abun annabi ne. Shi ma ya tagata ma a rakumi ma, dan kalmarsa yana ta tajalli din, ku fahimta. Yanzu Shehu Tijjani, shi yasa nake magana, in kuna magana ma waya kai shi kotu, a sa motion a daina karanta Jawahir Ma'ani na kawai a garin. Ku duba shafi ta 613, yake cewa wasu ila radiyallahu anhu an qawlil imam al-akbar wal kutub al-ashhar Abi Hamid al-Ghazali radiyallahu anhu, maganan Ghazali, Abu Hamid al-Ghazali, da yake cewa laysa fil imkani abda'u mimma kana, cikin abun da ma zai faru daga Allah ba wanda zai yi kyau kamar wanda ma ya faru din. Abun da Allah ya yi da wanda bai ba ma, in ka kwatanta, wanda ya yi ya fi kyau. Subhanallah. To suka tambaye shi game da wannan magana Abu Hamid al-Ghazali, sai fa ajaba radiyallahu anhu bi qawli, sai ga amsa ya bayar: ilam, ka sani, annahu laysa fil imkani ashrafu wa a'la wa ajmal wa akmal min suratil kauni kullihi. A duk abubuwan da suke faruwa, ba abin da yake da daraja da ɗaukaka da kamala da mafi kyau kamar suran halittun nan magaba ɗaya. Sai kuma ya ce wa ma suratul kauni illa sayyidana Muhammad. Ba wani abun da zaka kalla, ba wata suran halitta a duniya face wannan suran annabi ne. Kaji ba? Wa ma suratul kauni, babu suran halitta kaf guda ɗaya, suran halitta guda ɗaya babu, illa sayyidana Muhammad, sai wannan abun Muhammadu ne, sayyidana Muhammad. Wa kullu ma tarahu fil kauni, duk abun da kake kallo, idonka yake kallo a halitta, wa kullu ma tarahu fil kauni, duk abun da idonka yake kalle maka a duniya kakaf, fa sura, suran abun, suran jikin abun, suransa, wal ashkal, da yanayin abun, fari ne, baki ne, dogo ne, gajere ne, mummuna ne, mai kyau ne, ashkal mukhtalifatul mabani wal ma'ani, bisa ga bambancin da mai aka yi wannan abun, da katako aka yi, da ƙarfi aka yi, da yumbu aka yi, ko da me aka yi wannan abun, kuma ko menene ma'anar wannan abun, dukka almuttahid alwaqi fi jismin wahid, Ma samma illa huwa, ba komai ba ne wannan abu sai annabi ne. To a cikin halittu ba alade? Kuna kusa ta Allah ma da alade, subhanahu wa ta'ala. A cikin halittu, maganan Shehu Tijjani, duk abu na idonka yake gane maka a duniya annabi ne. Ba alade a cikin halittu, ba jaki a cikin halittu, ba doki a cikin halittu, ba aljanu a cikin halittu, ba abubuwa marasa kyau, ba karnuka da wayewa a cikin halittu gaba ɗaya babu. Wanda ya ce duk abu da idonka yake gane maka na halitta kakab dina annabi ne, yabo ya yi wa annabi, yabo ya yi wa ma'aiki sama. Gara ma masu cewa daga Jawahir Ma'ani din, duk abun da kake gani na halitta da ran annabi aka yi shi, amma ka ce suran sa din ma annabi ne, kuma koya suran yake, duk sabanin suran annabi ne. Ka ji fa, yanzu ba ma ran ba ne ba fa, gangan jikin ma yanayinsa duk inda yake annabi ne. Me laifi Karmawi ne? Shi ya matawe, ya matawe, ya ma sai ala kuma ya dan dama sauƙi sauƙi ne. Ga Jawahirin Ma'ani mala. Yanzu waɗannan ne kake gina, kake gira wai a ce da kai kaya ba annabi su ko kuma kai, ai bayan da za masu ɗauki nakan yabo ne ga annabi sallallahu alaihi. Ba wannan din. Wannan ba arnanci ba ne. Shi wannan ba arnanci ba. Arnancin kenan ai. Ai shi ne magana Ibnu Arabi, duk kake ido ka yake gane maka a duniya, ba wani rahib, ba wani kare, ba wani alade, ba wani khinzir, ba wani menene, alade, kare, biri, duk Allah mu ne. Haka shi Ibnu Arabi ya ce duk Allah su ne. To shi ma wannan kaga gaba ɗaya ma, wannan abubuwa gaba ɗaya ma wai annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kaji ba? Nake ga muku annabin wannan nan, wallahi da namu daban ne. Na rantsa da girman Allah, annabi mu nasu wallahi daban ne. Kamar yadda Allah mu nasu daban ne, haka annabi ma nasu namu daban ne. Kana gani arnanci malam? Kana ganin arnanci a fili? Wannan mutumin za ka yi musafaha da ido wannan mutumin? Yanzu wannan ne zai kawo maka ziyara, ka karɓi ziyararsa? Da wannan ba gara arna ba, gara kiristoci wallahi akan waɗannan. Ai Kirista duk siyansa a uku yake sayawa. Allah ma uku kada yake sayawa. Hululi ma daga uku yake sayawa. Waɗannan fa duk halitta ba su bar ko ɗaya ba, duk munin halitta. Ka gani fa duk muni har ma a kira biri, karnuka, waye, dukkan su nan Allah ne kuma annabi ne. Wannan ba gara Kirista na kan shi ba. Shi da ya saya kan Allah da annabi Isa da Jibrilu, ba gara ma ukun na ya saba waɗanda suke hada da karnuka ma da birai. Kuma bari ku ji shi a gaba ma, wai kamar yadda miskinai suka faɗa, wai Abul Fatahi wai shine annabi. Abul Fatahi fa, bari ku ji shi tukuna.
Saboda haka kuma idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake kamar shi, ba shi ba ne, manzon Allah ne. Ko kana nan ka kana wani katar raƙumi, annabi ne yana ta tajalli. Wala ta a gida Shehu Abul Fatahi ya ce ya mafarki na ga annabi, sai aka ga Shehu Abul Fatahi ne ashe. Sai ce ashe shehi ne, sai ce kai ni ne Muhammadu Rasulullah.
Ka ji ba? Ka ji ba?
Muna zaune shehi ce.
Ka ji ba? Ya ga Abul Fatahi, shi yana so ya kalla annabi, sai ya ga Abul Fatahi. Wai da ya fada masa shi Abul Fatahi fa ya ce wai ai ni ne annabin. Wai Abul Fatahi wai ai ni ne annabin. Haka Shatiman Kage ma ya fara a garin nan. Ina da shi ma bidiyon shi. Shatiman Kage cewa ya nan, wai ya roki Allah ya nuna masa annabi a bacci. Ya roki Allah ya nuna masa ma'aiki a bacci. Wai da ya je ya bacci sai ya ga Abul Fatahi. Maimakon ya kalla annabi sai ya ga Abul Fatahi. Ai wallahi tallahi idan ka ga Abul Fatahi a bacci shaidani ka kalla. Billahi allazi la ilaha gairuhu. Idan ka ga Abul Fatahi a bacci shaidani ka kalla. Shaidani, mummuna shaidani ma ka kalla. Duk abun da ka kalla a bacci koma bayan ma'aiki da siffarsa, wallahi shaidani ka kalla. Shaidani ka kalla. Ah, To annabi ya ce fa inna shaytana la yatamassalu bi. Duk wanda ya gani a bacci ni ya gani shaydani bai ɗauka kamata. Annabi yana kama da jaki ne, yana kama da rakumi ne. Annabi ya ce baya ɗauka kamata, la yatamassalu bi, bai ɗauka kamata. Kenan ana bukatan kama, ana bukatan kama. Abun da ka kalla yayi kama da annabin sab. Wannan kuma sai ka karanta shi a littafi kaga wa ka san waye annabi tukunan, kaga kaman shi a bacci ka san shi ne. Amma ka kalla rakumi yana kama da ma'aiki ne, yana kama da shi ne, kuma Abu Fatai yana kama da annabi ne. Duk wanda baya kama da annabi kaga a bacci ya ce maka annabi ne, wallahi tallahi kariya ne, shaidani ka kalla. Bugu da kari kuma malam, a wajen kuma ba mamu ba, wajen kuma idan ka ga wani abu a bacci, kamar yadda a cikin alisan kamil aka kawo, jili ya kawo, idan ka ga wani abu a bacci, shi abun ya ce da kai ni annabi ne, to ya ce wannan abun annabi ne. To kaga in kaga abun a bacci duk da baya kama da annabi abun, idan abun ya ce da kai shi annabi ne, kuka ce shi annabi ne, to nan fa yanzu ba ma wanda kuka kalla baccin ne ba yake ce da ku shi annabi ne ba, ku ne ba kuka fassara cewa wani abun da annabi ne ba. Yanzu wanda ya ga rakumin fa a bacci, ko wanda ya ga shehun tasa a bacci, ba shehun ne ba yake masa fa ni annabi ne, ba kuma rakumin ne ba yake masa shi annabi ne fa. A yanzu su suka fara cewa in ka ga wannan din a bacci, ko da bai maka magana ba, ko da bai kira ga shi annabi ne ba, to rakumin nan annabi ne, ko shehun nan din annabi ne, ko da bai gaya ba. Kaga yanzu kun zo sauka mana ga ka'idan takum da kuka ajiye a littattafan ku. Insanin kamil ya kawo shi, ya kore magana annabi, ko bakin mutum ka kalla haka ya kawo, ya ce kai ko mace ka kalla. Ai kwanaki na tambaya daga cikin malaman su, in ka ga mace a bacci ya ce maka annabi shine yake annabi ne, ce eh ƙwarai kuwa, wai yana bayyana bisa imaninka. Haka wannan karen bacci bauchi ya faɗa. Ka gani? So a wajen su mace man ka kalla bacci take maka shi annabi, to ka yarda shi annabi ne. Kuma wai in ka kalla ma bakin mutum mummuna ma, in har ya ce maka shi annabi, to shi annabi ne. Kariya ne, kariya ne, wallahi kariya ne mala. Allah sai ya zama cikakke, ya samu siffar ma'aikin sab. Ai shi yasa magabata idan ka ce su ka ga annabi za su ce da ka siffanta mana. Kai ko a jawahir ma ne a wata gaban akwai wannan maganar, duk wanda ya ga annabi a bacci za ta da shi siffanto gurin. Wallahi ka zafto, me yasa in dai komai annabi ne, me yasa ce za ta da shi ka siffanta gurin? Me yasa za ta ya siffanta gurin tunda komai irin annabi ne? Waɗannan yanzu addini suke yi, wannan ba arnanci suke yi ba, wannan ba kafirci ba malam. Mummuna abu ka kala kace mana annabi ne, kuma mun ji annabi ya ce ba abu da yake kama da niya, ko a bacci ba abu da zai ruki kama da, ko a bacci, ko bacci, baccin da akwai khayal, baccin da akwai khayal ma annabi musaysa ya kai wannan khayal bai canza wa ma'aiki sifa. Matsayin kenan malam, bacci yana canza wa komai sifa, amma banda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ba tafiyar fa, dan bacci khayal ne, wata duniya ce wanda ba ta da asal, ba ta da hakika, wata khayal ce. Kai ma kana firiyawa kan tafiya a sama so, kai ma kai kuɗi so, bayan kai karfa gashi a jefe a ɗakin kaso, ka zama sarki so. Khayal ne kawai, mafarki khayal ne kawai, dream kawai, kana kallon duk abu da zai yi da ba zai yi ba gaba kana kallon khayal ne, khayal ne. To a bisa wannan khayal din ma da yake canza sifa, baya canza wa ma'aiki sifa. Fa inna shaytana la yatamassalu bi, don shine ka maka mafarki ya musanya maka khayal. Annabi ya wuce wannan ajin. Shi ake magana fa, ma kun zo kun ɗauki wannan hadisin, kun kore khayal din, kun kore khususiyar annabi. Wannan khususiyar ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam, khususiyar ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi kadai Allah ya bawa. Shi siffansa bacci baya canza masa sifa, bacci baya canza wa ma'aiki sifa, amma ya canza wa kowa duniya nan sifa, yana canza wa kowa duniya sifa banda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bacci baya canza wa annabi sifa. Shi yake magana fa. Kun zo kun ɗauki hadisi a inda yake, kun doka kun mai da gardawan nan kunnan a matsayin su ne annabawan ka gansu. In kuma an ba iskanci ba kuma, kamar yadda na karanta muka wani littafi, gashi wanda yake cewa duk wanda ka ga a bacci annabi ka gani, Kuma duk abin da ya faɗa maka ka ɗauka ka aiki da shi. Shine na baku labarin cewa almajirinsa ya ce na ga annabi a bacci jiya. Ya ce ƙwarai, tun da ka gan shi to shine. Bai mata tambaye shi sifa ba. Ya ce ya gaya maka wani abu? Ya ce eh ƙwarai. Ya ce da ni ya aurar mun yarka. Kaga annabi ya ce masa a bacci ya aurar ma dalibin nan yar malamin su, amma malamin ya ce kariya ne. To me yasa ya karya ta? Me yasa bai karyata sifar ba, ya gaya masa sifar ya yake? Bai buƙaci ya yi tafsili a wajen sifan ba, bai buƙaci tafsili ba ya tabbatar annabin ne ko ba shi ba ne. Abinda ya gana yana daidai da shari'an da ya bari ko ya saba, duk bai buƙatar tafsili. Amma tun da ya ce ‘yarka ya aurar mun, ya ce wallahi kariya ne. Kuma a cikin Kashful Hijab na karanto, a cikin Kashful Hijab annabi yana zuwa mutum a bacci ya mai aure kuma.